Jama'a masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin naku mai farin jini, shirin Sana'ata Abin Alfaharina, shirin da kan tattauna da masu sana'o'i daban-daban, kama daga na hannu, 'yan kasuwa da ma masu sana'o'i da ake cewa service providers, duka da nufin a zaburar da matasa su gane cewa a wannan zamani, ko da an yi karatun zamani, karatun boko kenan, ya kamata a san cewa za a iya samar wa kai da kai aiki ba tare da an jira gwamnati ba, musamman a wannan lokaci da aikin ke wahala a gwamnatin da ma kamfanoni masu zaman kansu. Burinmu shine matasa su zamto masu gidajen kansu yadda za su kafa kamfanoni da sana'o'i iri daban-daban, su kafaɗa da kafaɗa da abokansu ko kuma matasa da ke kowane sashe na Afirka ɗin nan. Ni Abba Hamis Sani, ni ne zan jagoranci shirin, inda yau muka samu ziyartar kasuwar sai da kayan miya wadda take ci shekara-shekara a nan garin Thomas, kusa da babban dam na Thomas da ke garin Ɗan Marke da ke cikin ƙaramar hukumar Makoɗa, wadda aka fi sani da Thomas Ɗanbatta. Sai ku biyo mu don ganin yadda shirin zai kasance.
Sunana Muhammad Shafi.
To, ga ka a wannan kasuwa ta Liberia, kasuwar kayan gwari. Za mu so mu ji wani ɓangare me kake sayarwa a kasuwa?
Ɓangaren tattasai nake.
Magana ake ta kayan miya. Kamar shekarar ka nawa kana halartar wannan kasuwa?
Gaskiya tun da aka buɗe wannan kasuwa dai muna nan shekara akalla dai za mu kai kimanin shekara 20.
Ga shi kana ta ɓangaren tattasai. Za mu so mu ji noma kake ko kuma sara kake?
Noman ma muna noma. Kuma ni ne dillalin, dillalin da yake Liberia. Insha Allahu Rabbi Allah ya
Dillancin tattasai kaɗai kake ko har da wasu nau'in kayan miya?
Eh, ina yin tattasai, ina yin na tattasan kuma an kawo tumatiri ina sayarwa.
Ina ake kai wannan kayan idan ɗauke su daga nan?
Kayan an ɗauka ana wasu su tafi Lagos, wasu su tafi Kaduna, wasu Akure, wasu dai gashi nan dai lunguna da lunguna, amma dai mu dai aikin mu sayar musu.
To wai an ce gwari ba kuɗi ba sai an saida. Me gaskiya wannan batu?
Haka ne, wannan abin da mu ma tarihin wannan abin da ya ba mu kenan.
To yanzu wani irin alfanu za ka iya cewa ka samu daga fara wannan sana'a taka kawo yau?
Alhamdulillahi, alfahari mun samu gida, mun samu ci gaba da mun yi sana'a nan, mun ci da iyalanmu, mun yi tufatarwa, mun tufatar da kanmu, mun sai mun yi muhalli, mun sai gonaki a wannan sana'a.
To mata guda nawa ka aura?
Ni yanzu mace biyu garan.
Ba su kaɗan ba.
To, ku ƙara mana ranka ya daɗe.
To mun gode.
Yawwa.
Mun gode.
Sunana Sa'adu Alhaji Sule, sarkin kasuwar Liberia.
To gashi wannan kasuwa ta ku hada-hada yake daban-daban, musamman ta fuskan kayan miya da sauran kayan marmari. Za mu so mu je a taƙaice ita wannan kasuwa shekarar ta nawa?
A taƙaice wannan kasuwa ta kai shekara 27 zuwa da shida.
To za mu so mu ji su waye suka fara kafa wannan kasuwa.
Mutanen suka fara kafa wannan kasuwa manoma. Su ne suke zuwa su yi noman kayan gwari a bakin rafi. Ana zuwa ana saye daga Kano ana kaiwa 'yan kaba da haka da haka. Sai aka yi shawarwari ya za a samu guri inda za a riƙa sayar da kayan nan, baƙi sun taso su zo suna saye. To shikenan farko noman na ƙarfin noman na tsallaken Tangaji ake yi. Daga can za a ɗauko kwale-kwale a ɗoro kaya a kawo a sauke nan, motoci su zo masu ɗan Fatakwal, Lagos, Warri, Onitsha suna lodi a wurin, Abuja, Akure. To a haka da haka Allah ya bunƙasa abun. Kasan ita kasuwa gayya ce ta Allah. Da Allah ya tattara abubuwan albarka a wuri, ana lodi a wuri wuri ya zama kasuwa. To dalilin da ya sa ma aka sa sunan kasuwa Liberia, ainihin muna za su ɗoro kaya daga kwale-kwale suna haurowa. Shi ne dalilin da ya sa suke ɗorowa daga can su taho a kwale-kwale su kawo, aka mai da aka kira kasuwar Liberia.
Yanzu a taƙaice mun kalli tattalin arziki, ana yin hada-hadar kamar kayan miliyan 100 nawa a wannan kasuwa?
Wannan kasuwa lillahi wa rasuli ana hada-hada kuɗi sama da miliyan 50 kullum a kasuwar nan ta kan kama.
Miliyan 50 kullum.
Eh, zuwa 20.
To za mu so mu ji su matasa su ne ƙashin bayan kowace al'umma.
Na farko,
Wani irin ayyukan yi wannan kasuwa take samun matasa?
Na farko matasa mu dai abin da suka sani a nan manoma ne.
Yawanci daga manoma sai 'yan kasuwa wanda za su zo su ɗauko kaya su kasa su sayar, saboda Allah ya saukar da albarka wurin, baƙi suna zuwa daga kowane wuri wuri haka.
To a bisa kiyasin ku, kamar mutum dubu nawa ne ko miliyan nawa suka ci wannan kasuwa a jerin ko kuma tsawon lokacin da kuke gudanar da ita?
Ai mutane suke cin kasuwan nan gaskiya ai yawan su ya kai lillahi wa rasuli. Dan nan gaba idan kasuwar ta kan kama da rana maza kasuwa a cike take da jama'a, 'yan hada-hada masu saye da sayarwa.
To wai an ce rai dangin goro. Mun ga masu dambe da sauran wasanni. Kamar banda dambe, wani irin wasanni ne kuma ake kawowa don nishaɗantar da al'umma?
Eh, ana wasan dambe zuwa kokowa haka. To kokowa za a kama ƙarfe 4 zuwa 6 na yamma an tashi kuma sai Allah kai mu. Amma damben ma dai bana shekara kusan 2 ba a yi ba, sai dai kokowa suke ta yi.
Irin yadda dramar daban nan ba a yin ta?
Ba a yi.
Kokowa na ɗaya daga cikin wasannin al'adun Bahaushe, musamman a lokutan kaka ko lokacin da amfanin gona ya zo gida a lokutan rani. Wannan kasuwa ta Liberia wadda take tara al'umma daga sassa daban-daban na duniya ake sai da kayan miya da sauran kayayyaki. Ana yin wasanni iri daban-daban wanda suka haɗa har da wasan kokowa. Inda wannan makaɗan suka gaya mana akwai nau'in kiɗan da idan sun buga duk wani mai ji da kokowa duk inda yake a faɗin kasuwar zai halarta a wannan fage. Ku buga mun ji. To ya sunanka?
Sunana Babba Rabo.
To Babba Rabo, za mu so mu ji takaitaccen tarihinka.
Gaskiya ni tarihi na, an haife ni a garin karamar hukumar Makoɗa. Kuma mazaɓa ta Babbar Riga nake. Saboda haka ni ɗan shekara 45 ne. Saboda haka na gama firamare a Shantake, kuma daga bayan nan ban yi sakandare ba, amma na tafi makaranta a
To me baka sha'awa haka shiga
Ni gaskiya abin da ya ban sha'awa, ni ba wai ina ba ni da sana'a ba, ina da sana'a yi. Kawai ni ina sha'awa aikin ne, shi yasa kawai na shiga wannan harka ta comedy ta wasan Hausa.
To ana kallon ka a YouTube?
Eh, ana ɗan kallo na, amma kuma saboda ka san tsarin sai da ɗan wani abu a hannunka sannan zaka ci.
Wa kake kwaikwayo a harkar wasannin ban dariya?
Eh, ni gaskiya wanda nake kwaikwayo a harkar wasan ban dariya, Marigayi Ibro.
Marigayi Ibro. To za ka iya kwatanta mana kaɗan daga cikin abin da Ibro yake?
Eh, gaskiya to yanzu dai gaskiya ina da ɗan matsala.
Ɗan kwatanta dai mu gani.
Eh.
Yayi. Action, action, action.
Kai, sako, sako, sako.
Daga ina ne sako?
Daga sama. Akwai wani fim da ya na shine ɗan wannan shugaban daba.
Daga kuma zai sako. To menene burinka?
Eh?
Me burinka?
Ni buri na ga an tallafa min na ci gaba. Duniya ta san ni sosai.
To wace ce abokiyar yin wasan naka? Ai an ce ƙarfe ɗaya baya amo.
Eh, gaskiya wanda nake ɗan comedy da ita akwai wata yarinya Khadija, amma ta yi aure.
To baka lalubo ta ba?
To ya zan lalubo ta?
Duk faɗin kasuwan nan.
To ai ta tafi gidan mijinta.
Eh?
Ta tafi gidan mijinta.
Ba sai ka auna wata ba?
To ina nan ina ta lalube.
To Allah ba mu sa'a. A madadin dukkanin abokan aiki na da suka yi ɗawainiyar har shirin ya zo gare ku, ni Abba Hamisu nake cewa ku ci gaba da kasancewa da gidan talabijin na Time Base TV Africa.